Lokacin da aka kama Annabi Yusuf alaihi salam, aka tura shi gidan kurkuku, sai mutanen gidan suka dinga mamaki, saboda duk da yake an ɗaure shi, amma fuskarsa ta cika da natsuwa, haske da kwanciyar hankali, kamar wanda ba a yi masa komai ba. Bayan 'yan kwanaki da zuwansa gidan, sai sauran fursunonin suka fara lura cewa shi mutum ne na daban, domin baya yin kuka, baya yin ƙorafi, kullum yana yin sallah da ambaton Allah. Sai wasu daga cikinsu suka ce masa, "Amma fa kai kamar ba mai laifi ba ne, amma me yasa aka kawo ka cikin wannan gida?" Sai ya amsa musu da natsuwa ya ce, "Wannan aikin duniya ne, ba komai ba ne, ƙaddara ce daga Allah, kuma ni na yarda da hukuncinsa." Ya fara wa'azi a kurkukun, yana tunatar da su hikimar rayuwa, yana kuma nuna musu girman Allah cikin komai. Yana koya musu tauhidi da haƙuri, sannan yana ce musu, "Kada ku zargi Allah idan wata ƙaddara ta same ku, domin duk abin da ya same ku yana da alkhairi, ko da kuwa ku ba ku sani ba." A hankali, kurkukun ya zama makaranta ta tauhidi da tsarkake zuciya. Bayan wasu watanni, aka kawo wasu fursunoni guda biyu cikin gidan kurkukun, cikin hadimai na fadar sarki. Su ne mai shayar da sarki da kuma mai dafa abincin sarki. Ana zarginsu da laifin kitsa makirci da kuma saka guba ga abincin sarki ko kuma abin sha. Shi ne sai aka jefa su cikin gidan kurkukun har sai an binciko gaskiyar mai laifi daga cikinsu. Bayan sun shigo gidan, sai suka lura da Annabi Yusuf alaihi salam, fuskarsa ba kamar sauran fursunoni ba. A duk inda yake, yana tare da annuri da kwanciyar hankali. Sai suka fara cewa da juna, "Wannan mutumin yana da wata baiwa da hikima a tare da shi, tabbas bai yi kama da talaka ba, kuma bai cancanci nan gidan ba." A haka lokacin da dare ya yi, sai fursunonin suka yi mafarki daban-daban. Na farko, mai kula da abin shan sarki sai ya yi mafarkin yana matse giya daga inibi. Sai na biyun kuma, mai kula da abincin sarki, sai ya yi mafarki ya ga yana ɗauke da abinci a saman kansa, tsuntsaye suna ci daga wannan abincin da ke saman kansa. Da safiya ta yi, sai suka ce wa Annabi Yusuf alaihi salam, "Kai mutum ne da muke ganin kana da alkhairi, to muna so ka fassara mana wannan mafarkin namu, kaji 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 yanda yake." Sai ya ce musu, "To, ba damuwa." Amma kafin ya fassara musu, ya yi amfani da wannan damar wajen karantar da su tauhidi da imani. Ya ce musu cikin hikima, "Ku sani, duk abin da nake da shi sam ba ilimina ba ne, Allah ne ya koya mini. Ni na bar addinin mutanen da suke yin shirka, suna bautar gumaka, kuma na bi addinin kakannina Ibrahim da Ishaq da kuma Yaƙub. Ku sani, bai halatta gare mu mu haɗa wani da Allah ba." Sannan ya ce musu, "Abin da kuke bautawa, wato gumaka, ku sani babu wani iko a hannunsu, hukunci yana hannun Allah ne kaɗai. Bayan ya gama bayyana musu tauhidi, sai ya fassara musu mafarkin nasu, yana cewa, "Kai mai shayarwa, haƙiƙa za ka fita daga wannan kurkukun, kuma za ka koma aikinka na ba wa sarki abin sha, za ka ci gaba da shayar da shi giya." Sai ya ce wa mai dafa abinci, "Kai kuwa ba za ka fita ba, za a yanke maka hukuncin rataya, za a rataye ka, har sai tsuntsaye sun dinga cin naman kanka." Sannan sai ya ce wa wanda zai tsira, "Idan an fitar da kai, ka ambaci sunana a gaban sarki, ka ba shi labarina, domin a tuna ni da gaskiyata." Ba a daɗe ba kuwa, maganar Annabi Yusuf alaihi salam ta tabbata. Aka fitar da ɗayan, shi kuma ɗayan aka yanke masa hukuncin rataya. Lokacin da fursunan ya tsira, ya fita, Ya koma fadar sarki ya ci gaba da aikinsa na shayar da sarki giya. Sai ya manta da maganar Annabi Yusuf alaihi salam, wadda ya ce idan ya koma gaban sarki, ya ba sarkin labarinsa da gaskiyarsa, amma sai ya manta har tsawon shekaru da yawa. A cikin waɗannan shekaru, Annabi Yusuf alaihi salam ya zama malamin kurkuku. Kowane sabon fursuna da ya shigo, Annabi Yusuf alaihi salam yana masa maraba da addu'a, yana ce masa, Allah ya sa wannan jarabawa ta zama kaffara gare ka. Ya koya musu tawakkali da salati, a koda yaushe yana tsayawa yana karantar da su ibada. A cikin kurkukun tauhidi ya yaɗu, fursunoni da yawa suka tuba suka daina bauta wa gumaka. Annabi Yusuf alaihi salam ya zama haske a cikin duhu. A duk dare sai ka ji muryarsa tana karatun tasbihi da salati, har ma jami'an gidan kurkukun suna cewa, da duk masu laifi sun zama kamar wannan mutum, to da kurkuku ya zama kamar gidan aljanna. Wata rana da dare, sarkin Masar yana kwance yana barci, sai ya yi mafarki mai ban mamaki. Ya ga shanu guda bakwai manya masu kitse sun fito daga kogin Nil, suna cin ciyawa a bakin kogin cikin annashuwa. Kwatsam sai kuma ya ga wasu shanu bakwai masu ƙuraje da rauni sun fito daga cikin wannan kogin na Nil, sai suka cinye waɗannan shanun masu ƙiba da lafiya. Sannan kuma sai ya ga amfanin gona kala bakwai masu laushi da kyau da fure. Sai kuma ya ga wasu busasshun amfanin gona sun zo sun cinye waɗannan masu ni'ima. Ya tashi cikin firgici da mamaki, kasa samun natsuwa, zuciyarsa ta cika da ruɗani. Cikin wannan daren, sarki ya sa aka kira malamai masu sihiri da masu fassarar mafarki na fadarsa, ya ba su labarin mafarkinsa ya ce musu, fassara mini wannan mafarkin yanzu-yanzun nan. Amma sai suka kasa, kowa ya ba da fassara ta banza, wasu suka ce mafarkin ya rikice, wasu kuma suka ce aljanu ne. Sai sarki ya yi fushi duka ya ce su tafi su ba shi wuri. Sarki ya shiga cikin damuwa sosai, damuwa mai nauyi. Daidai wannan lokacin ne mai shayar da sarki, wanda shi ne ya zauna kurkuku tare da Annabi Yusuf alaihi salam, sai ya tuna da abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara musu a kurkuku da yadda ya tabbata, kuma ya tuna da alkawarin da ya yi masa cewa idan ya zo gaban sarki zai ba da labarinsa da gaskiyarsa. Sai ya ce cikin ladabi, ya sarki na, na tuna da wani mutum a kurkuku wanda yake fassara mafarki da gaskiya. Tabbas ni da wani abokina mun yi mafarki a cikin kurkukun kuma ya fassara mana, kuma tabbas abin da ya faɗa ya tabbata. Da sarki ya ji haka sai ya ce, to ka je tare da wasu ka ba shi labarin mafarkina, ka ce ya fassara mini, sai ka dawo min da labarin fassarar. Amma ka sani, idan kuka yi mini wasa da hankali, kuka yi mini fassarar banza, to zan yanke maka hukuncin kisa nan take. Sai bawan ya ce, na yadda ya shugabana. Sai wannan mutumin ya je kurkuku nan take, da shigarsa sai ya tafi zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, ya rungume shi yana kuka, yana cewa, ka gafarce ni, na manta alkawarin da na yi maka, haƙiƙa ni ne sanadin zamanka a wannan gida na tsawon wannan shekarun. Ya ce, tabbas da a ce na ba da labarinka ga sarki tun a wannan lokacin, to na tabbatar da yanzu an sake ka. Ya ce, ya Yusuf, ka gafarce ni, ka yi mini afuwa. Amma sai Annabi Yusuf alaihi salam ya rarrashe shi ya ce masa, ai ni sam ban ga laifinka ba, na san komai ya faru daga Allah ne, saboda haka shi ne ya tsara zamana a nan, kuma hakan tabbas alkhairi ne. Sai ya zaunar da shi ya ce, faɗa min yanzu me ke tafe da kai? Sai hadimin ya ce, ya Yusuf, ya mutum mai gaskiya, ka sani sarki ne ya yi mafarki, shi ne ya aiko ni gurinka domin in baka labarinsa, Kuma ka fassara masa. Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, "To, ba ni labarin." Sai hadimin ya faɗa masa mafarkin. Bayan ya gama faɗa masa, sai ya ba shi amsa ya ce, "Fassarar mafarkin nan shi ne, shanu bakwai masu ƙiba za a yi shekaru 7 ne na yalwa da albarka. Shanu bakwai kuma masu ƙuraje da rauni, shekaru 7 ne za a yi na yunwa da ƙunci. Ciyayi masu kore kuwa za a samu amfanin gona ne a shekaru 7 masu albarkan nan. Ciyayi busasshi kuma za a yi fari sosai a shekaru 7 na yunwa da ƙunci." Daga nan sai hadimin ya yi godiya kuma ya koma fadar sarki. Da ya je sai ya faɗa wa sarki abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya fassara wannan mafarkin da shi. Da sarki ya ji, ya yi mamaki kuma ya ji daɗi sosai, ya ce, "Tabbas na gamsu da wannan fassara." Sai sarki ya ce, "Gobe da safe ku je ku fito mini da shi nan da nan, ku kawo mini shi gabana." Da gari ya waye, hadimi ya shirya da sauran sojoji suka je gidan kurkuku. Da suka shiga, sai ya ce wa Annabi Yusuf alaihi salam, "Ya Yusuf, lokacin fitarka ya yi, haƙiƙa sarki ya ji daɗin fassararka kuma ya gamsu da ita, yanzu haka shi ne ya ba da umarnin mu zo a fitar da kai. Daga yau an ‘yanta ka daga zaman wannan gida." Annabi Yusuf alaihi salam ya yi farin ciki kuma bai yi gaggawar fitowa ba, sai ya ce wa hadimin, "Ka koma wurin sarki ka tambaye shi, shin me ya faru da matan da suka yanka hannayensu? Domin Allah zai bayyanar da gaskiyar da take ɓoye." Wannan kalma ta nuna Annabi Yusuf alaihi salam ba wai yana neman fita kawai daga kurkukun ba ne, a'a, yana neman a bayyana gaskiya ne, saboda mutunci da aminci suna da daraja fiye da ‘yanci. Hadimin ya koma ya sanar da sarki saƙon Annabi Yusuf. Sai sarki ya sa aka tara manyan matan birnin Masar waɗanda suka yanka hannayensu, har ma da Zulaiha. Sai ya tambaye su da ƙarfin iko, ya ce, "Ku faɗa mini gaskiya, menene abin da ya faru a kanku game da Yusuf? Shin ku ne kuka zarge shi da laifi?" Sai suka faɗi gaskiya cikin jin kunya, suka ce, "Wallahi ba mu ga komai gare shi ba sai nagarta da tsarki, kuma tabbas sharri ne muka yi masa." A daidai wannan lokacin sai Zulaiha, wadda har ta tsufa, ta tashi tana hawaye ta ce, "Yanzu gaskiya ta bayyana, tabbas lokacin bayyanarta ne ya yi. Ina so in sanar da ku cewa tabbas ni ce na neme shi, amma sai ya ƙi. Lallai shi yana daga cikin mutanen kirki." Da wannan magana duhu ya zama haske, Masar ta san cewa Annabi Yusuf bawan Allah ne mai tsarki wanda aka zalunta. Sarki ya ce, "Ku je ku kawo mini shi in ba shi haƙuri da kaina." Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya iso fadar sarki, bai zo matsayin bawa ba, sai dai cikakken mutum mai cikakken ‘yanci, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sarki ya dubi Annabi Yusuf alaihi salam cikin farin ciki da soyayya, suka gaisa, kuma aka ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru. Sannan sarki ya yi masa tambaya akan mafarkinsa ya ce, "Ta yaya za mu shiga waɗannan shekaru na yunwa, kuma ta yaya za mu fita daga cikinsu?" Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, "Za ku yi noma na shekaru 7 da ƙarfinku, ku bar abin da kuka girbe sai kaɗan don cin abinci. Daga nan wasu shekaru 7 masu yunwa za su biyo baya. Za su cinye duk abin da kuka ajiye, ko da kun kai shi wurin ajiya mafi kyau. Amma ku sani, bayan haka wata shekara guda za ta zo mai albarka. Mutane za su sami ruwan sama da yalwar amfanin gona." Sarki ya yi mamaki kuma ya ji daɗin wannan bayanin nasa, sai ya ce, "Wallahi, kai ne mafi cancanta da ka zama daga cikinmu. Daga yau zan naɗa ka babban matsayi a cikin wannan ƙasa tawa." Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, "To ka naɗa ni a matsayin mai kula da baitulmali, wato ma'ajin ƙasa, domin ni mai sani ne kuma mai aminci. Tabbas zan kula da dukiyar wannan ƙasa."
Sai sarki ya yarda, nan take aka naɗa shi a matsayin minista mai kula da arzikin ƙasar Masar. Wannan ne farkon juyawar labarin Annabi Yusuf alaihi salam daga ƙunci zuwa daraja. Daga gidan kurkuku zuwa fadar sarki, sai kuma zuwa babban mataki a rayuwa. A cikin wannan lokaci kaɗan, Annabi Yusuf alaihi salam ya fita daga bawa a kurkuku zuwa mai ikon duka arzikin ƙasar Masar, wanda kowa ke girmamawa saboda adalci da hikima. Zulaiha kuma an ce daga baya ta tuba ta zama mai tsoron Allah. A wasu ruwayoyi ma an ce Allah ya maido mata da ƙarfin jikinta da kyau saboda tubar da ta yi na gaskiya. Ta ci gaba da rayuwa cikin tawali'u tana cewa, "Ni ce na zalunci kaina, amma Allah ya gafarta mini." A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu na tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Za mu ci gaba a bidiyonmu na gaba. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Sannan idan ba ku kalli bidiyon mu na farko ba na tarihin Annabi Yusuf, ga yanan ku danna shi, nan take zai buɗe muku. Ga na ɗaya da na biyu. Sannan akwai wasu tarihuka kala-kala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.